Gwamnatin Jamus ta yi alkawarin yin bincike da kuma fayyace kurakuran hukumomin ƙasar na gaza yin rigakafin harin kasuwar Kirismeti. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ba da rahoton kisan mutane 28 a wasu jerin hare-haren Isra'ila. Guguwar Chido ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 94 a Mozambique. Gwamnatin Jamus ta yi alkawarin gudanar da bincike domin fayyace kurakuran da hukumomin ƙasar suka yi na yin rigakafin harin da aka kai kasuwar Kirsimeti ta birnin Magdeburg a ranar Juma'ar da ta gabata. Masu binciken za su saurari bahasi daga ministar cikin gida Nancy Faeser a ranar 30 ga wannan wata na Disamba kan rashin yin kataɓus daga jami'an tsaro na daƙile aukuwar wannan lamari. Majalisar wato mujallar Der Spiegel ta ruwaito cewa a shekarar wato shekara guda da ta gabata, hukumomin leƙen asirin Saudiya sun aike wa takwarorinsu na Jamus gargaɗi a game da ɗabi'un maharin, sai dai amma ba a ɗauki wani mataki a kansa ba. Wannan lamari dai ya birkita lissafi a Jamus tare da janyo matsin lamba ga gwamnatin Olaf Scholz yayin da ya rage watanni 2 a gudanar da zaɓen gaba da wa'adi na 'yan majalisun dokoki ta Bundestag. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa sojojin ƙasar sun ƙwace wasu ƙauyuka guda biyu a gabashin Ukraine a wannan Lahadi a gumurzun da suke ci gaba da yi da dakarun Kiev. Ƙauyukan sun haɗar da Lozova da ke yankin Kharkiv da kuma Krasnoye da ke kusa da birni mai masana'antu na Kwarkowe a yankin Donetsk. Kuma Moscow ta ce yanzu haka sojojinta ne ke riƙe da iko a waɗannan gurare. A ɗaya gefe kuma, shugaba Vladimir Putin ya yi alkawarin rusa Ukraine bayan ya zarge ta da kai wani ƙazamin hari da jirgi maras matuƙi a wani gini da ke birnin Kazan a tsakiyar Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta sanar da cewa babban jami'in diflomasiyan ƙasar Hakan Fidan ya gana da sabon shugaban Siriya a birnin Damascus a wannan Lahadi. A wani faifan bidiyo da kamfanin anda wato Anadolu na ƙasar Turkiyya ya wallafa, a nuno lokacin da babban jami'in diplomasiyan ya gana da jagoran na Siriya Ahmed Al-Shara. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta sanar da mutuwar mutane akalla 28, ciki har da yara huɗu, a wasu jerin hare-hare da ta ce Isra'ila ta kai a cikin daren Asabar wayewar yau Lahadi a wani ginin makaranta inda aka tsugunar da 'yan gudun hijira. A cikin wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kai jerin hare-haren da ta ce ta yi ne da nufin fatattakar mayaƙan Hamas da ke tsara kai wa dakarunta hari a cikin ginin. Sanarwar ta kuma ce wato sai da aka ɗauki dukkanin matakai don kare fararen hula kafin a kai samaman na daren jiya Asabar. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Hamas da kuma wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa guda biyu suka ba da labarin cewa ana dab da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa a ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu. Mahaukaciyar guguwa da ake wa lakabi da Chido ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 92 a Mozambique, a alƙaliman da cibiyar ƙididdigar bala'o'i ta ƙasar da ke gabashin Afirka ta fidda a wannan Lahadi. Guguwar mai ƙarfin kilomita 260 a duk sa'a guda haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya sun haddasa gagarumar barna a lardin Cabo Delgado tare da jikkata mutane wato 670 da kuma raba wasu sama da 500,000 da matsugunansu. Kazalika, ƙididdigar da aka fitar ta nunar da cewa guguwar ta Chido ta yi awon gaba da gidaje sama da 110,000 a Mozambique ɗin, baya ga dama ta yi kaca-kaca da tsibirin Mayotte da ke ƙarƙashin Faransa a makon jiya. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Amsoshin takardunku.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Shirin da ni Muntaka Hiwa zan gabatar zai kawo muku bambanci ne da ke tsakanin shugaban gwamnati da kuma shugaban ƙasa a Jamus.
Da kuma tushen kuɗaɗen sefa da jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen yammacin Afirka ke amfani da su da ma nairar tarayyar Najeriya. Da fatan za a kasance da mu. To madalla. Tambayar farko da ke da nasaba da tsarin shugabanci a Jamus ta fito ne daga bakin mai ita.
Ina da tambaya ne kamar haka akan tsarin Jamus. Wato nakan ji ana cewa shugaban gwamnatin Jamus, a ɓangare ɗaya kuma sai na ji an ce shugaban ƙasa. To abin da nake so na sani, menene bambanci tsakanin shugaban gwamnatin Jamus ɗin da shugaban ƙasa? Kuma me yasa sai muka fi jin sunan shugaban gwamnatin Jamus a kan shugaban ƙasa? Sa'annan kuma wane ne ya fi ƙarfin iko a cikinsu? Daga mai sauraron ku Yakubu Shehu Usman Potiskum, jihar Yoban, Najeriya.
To domin amsa wannan tambayar na tuntuɓi Malam Umar Aliyu, tsohon ma'aikacin sashen Hausa na DW, wanda kuwa ya kwashe shekaru 49 a nan Jamus kuma ya shaida shugabancin shugabannin ƙasa 10 aƙalla. Ga kuma amsar da Malam Umar Aliyu ya bayar.
To shugaban gwamnati da shugaban ƙasa a nan Jamus mukamai ne guda biyu waɗanda suka bambanta da juna. Shugaban ƙasa, kamar yadda sunan ya nunar, shine shugaban ƙasa kuma babu wani abin da ke sama da shi in banda kundin tsarin mulki. Shugaban gwamnati a bisa tsarin mulkin Jamus shine ma na uku a mukami bayan shugaban ƙasa shine na farko, sai kuma shugaban ko shugabar majalisar dokoki, to sai kuma shugaban gwamnati. To amma wajen tafiyar da ayyuka, shugaban gwamnati shine ake iya cewar mai iko, shine mai cikakken iko na tafiyar da harkokin gwamnati, shine shugaban majalisar ministoci, kuma tafiyar da ayyukan mulki na yau da kullum a ƙasa shine. Shugaban ƙasa a ɗaya hannun wato baya shiga harkokin mulki a zahiri ana gani. Yana iya ba da shawarwari a game da yadda za a tafiyar da gwamnati, yana iya ba da shawarwari kuma yana da ayyuka daban-daban, amma ba na tafiyar da ayyukan mulki kamar irin na shugaban gwamnati ba. Kuma shi shugaban ƙasa shi ke da iko na naɗa shugaban gwamnati, ba wai zaɓensa ba, amma in an zaɓe shi sai shugaban ƙasa ya tabbatar da mukamin tukuna a kansa sannan a rantsar da shi. Kuma yanayin zaɓensu ma ya bambanta. Dukkaninsu da shugaban gwamnati da shugaban ƙasa babu wanda al'umma na ƙasa kawai al'umma a kada ƙura a zaɓa kamar yadda aka saba ganin an zaɓi shugaban ƙasa ko prime minister a wasu ƙasashe.
To kamar shi mai tambaya yana cewa ya aka yi aka fi jin sunan shugaban gwamnati maimakon shugaban ƙasa.
To wannan ya tattara ne ga tsarin mulki. A wasu ƙasashe za ka ga shugaban ƙasa shine wuƙa shine nama. Shine zai naɗa ministoci, shine zai zaɓi prime minister, kamar a Faransa alal misali, in aka zaɓi shugaban ƙasa to shine kuma zai zaɓi prime minister. To amma a wannan ƙasa shugaban ƙasa, kamar yadda nuna tun da farko, ba shi da iko na tafiyar da harkokin mulki. Wannan abu ne da ya tattara a hannun shugaban gwamnati. Shi shugaban ƙasa yana da ayyukansa daban, amma ba su shafi tafiyar da harkokin mulki na yau da kullum ba. Saboda haka shi yasa aka fi jin sunan shugaban gwamnati, saboda shi ne mai tafiyar da ayyukan mulki na ƙasa na yau da kullum. Shugaban ƙasa kuma wanda a wannan karo wato Frank Walter Steinmeier, wato mutum ne wanda shike sai dai nashi ayyuka ne na shawarwari da kuma idan al'amura sun taso waɗanda ke ake neman bakinsa ya sa baki, amma harkokin mulki ne yau da kullum baya sa baki. Shi yasa ba a jin maganarsa ko ba a jin ɗuriyarsa sosai. An bi jin ɗuriyar shugaban gwamnati wanda shine mai tafiyar da harkokin mulki na ƙasa.
Wato Malam Umar Aliyu, a tsakanin shugaban ƙasa da kuma shugaban gwamnati a nan Jamus ɗin, wane ne fi ƙarfin iko ne?
To, ƙarfin iko a shugaban ƙasa dai, kamar yadda ka sani, shine mutum na farko a ƙasa. Amma ba shi da ƙarfin iko na tafiyar da harkokin gwamnati. Ƙarfin iko na tafiyar da harkokin gwamnati yana hannun shugaban gwamnati ne, wanda yake kamar yadda na ce shi aka fi ji saboda harkokin ƙarfin iko na ƙasa yana hannunsa. Amma shugaban ƙasa shi ma kuma yana da nashi ikon, amma bai shafi ayyukan mulki ba.
To ga misali yanzu ya ake iya fassara tsarin siyasar Jamus ɗin nan ne, wani tsari ƙasar ke bi?
To bari in baka misalai na tsare-tsare iri daban-daban. Na yi maganar Faransa ɗazu. Kaga Faransa idan aka zaɓi shugaban ƙasa, to shugaban ƙasa ɗin shi ne zai naɗa prime minister. Sannan prime minister ɗin nan in ya zaɓo ministocinsa, sai shugaban ƙasa ya amince da su. Saboda kaga a Faransa shugaban ƙasa shine mai cikakken iko, shine mai a wuƙa, shine da nama a harkokin mulki irin na wato yau da kullum. Yana da iko ya kori a prime minister, yana da iko ya kori ministoci, yana da iko, shine dai wuƙa, shine nama. To idan kuma ka ɗauki salon mulki misali irin na Amurka, kaga su prime minister ma ba su da shi. Shugaban ƙasa shine wuƙa, shine nama, waɗanda ke kula da ayyukansa kadai su ne 'yan majalisa. Kamar misali a Najeriya kenan, kaga babu prime minister, shugaban ƙasa shine wuƙa, shine nama. Kaga kamar a Ingila akwai prime minister, al'umma suke zaɓen prime minister. To amma kaga akwai sarauniya ko akwai sarki, amma kaga ba ta shiga ko baya shiga harkokin mulki ne yau da kullum, amma kuma kaga shine kamar shugaban ƙasa. To a nan Jamus ma haka, shugaban ƙasa yana da iko ya kori shugaban gwamnati, yana da iko bisa amsa shawara daga shugaban gwamnatin ya kori ministoci. Shugaban ƙasa yana da iko ya rushe majalisar dokoki, yana da ikonsa iri daban-daban, amma waɗannan ba su shafi tafiyar da harkokin mulki ne da kullum a ƙasa ba. Shugaban gwamnati shine a wannan aiki ya rataya a wuyansa. To wannan shine kadai shine bambanci tsakanin su. Ko yanayin zaɓen su ma daban-daban ne. Kaga kamar shugaban gwamnati ana zaɓen sa ne ya yi mulki na tsawon shekaru 4, amma shugaban ƙasa akan zaɓe shi ne na shekaru 5. Dalilin haka shine kada a zaɓe su a lokaci guda a shekara guda, mulkin su zai ƙare shekara guda, sai ya zama na wato ba wani mai tada wani tsakanin shugaban gwamnati ikonsa ya ƙare, shugaban ƙasa ma ikonsa ya ƙare. Ta saboda sai aka bambanta, wannan ya mulki shekaru 4, shugaban gwamnati kenan, shugaban ƙasa kuma a zaɓe shi mulki shekaru 5.
To mu karkare Malam Umar Aliyu da tsarin zaɓen manyan mutanen nan guda biyu a nan Jamus.
To shugaban gwamnati da shugaban ƙasa babu wanda al'umma za su fito su kada ƙuri'a su zaɓe su, wato ba a zaɓen shugaban ƙasa kai tsaye, haka shi ma kansa shugaban gwamnati ba a zaɓen sa kai tsaye. Idan lokacin zaɓen shugaban gwamnati ya yi, jam'iyyu za su tsayar da 'yan takara, sannan al'umma su zaɓi waɗannan 'yan takara zuwa majalisar dokoki. To ɗaya daga cikin wato wanda ake ganin ya fi farin jini ko ya fi samun goyon baya a wata jam'iyya, idan jam'iyyar nan tana da rinjaye ko kuma idan wannan jam'iyya ta sami nasarar haɗa kai da sauran jam'iyyu suna da rinjaye a majalisar dokoki, to sai su tsaye da mutum ɗaya sai majalisa ta zaɓe shi. Kaga wato al'umma sun zaɓi wakilai a majalisar dokoki, kuma majalisar dokoki ta zaɓi shugaban gwamnati. To shi kuma shugaban ƙasa akan zaɓe shi ne shekaru 5 kamar yadda na ce, shi kuma ba al'umma ne sukan zaɓe shi ba. Idan lokacin zaɓen shugaban ƙasa ya yi, to akwai wata majalisa sau ɗaya take zamanta a shekara 5, kuma idan ta gama zaɓen shugaban ƙasa shi kenan aikinta ya ƙare, ta rushe kenan. Ita wannan majalisa ta ƙunshi yawan 'yan majalisar dokoki ne, yawan su misali kamar a nan Jamus 600 da 'yan kai, to sai kuma majalisun jihohi yadda ake da jihohi 16 a nan, to sai su ba da wakilai. Su kuma waɗannan wakilai da 'yan majalisun dokoki na jihohi za su bayar ba wai 'yan siyasa ba ne, mutane ne kawai na gari, Wani watakila ɗan wasan kwaikwayo ne ko wani ɗan wasa ne kawai, shikenan jam'iyya ta ga zai goyi bayan ta in an zo zaɓen shugaban gwamnati, saboda shugaban ƙasa kai. Saboda haka idan a majalisar dokoki akwai wakilai 600 ne, to su waɗannan majalisun jihohi su ma sai su ba da wakilai 600, kaga 1,200 kenan. To sai su zo su zauna su zaɓi shugaban ƙasa. Idan wannan majalisa ta zaɓi shugaban ƙasa, to shi kenan aikinta ya ƙare, ba kuma za ta sake zama ba, ba ta ma gaba ɗaya, sai kuma bayan shekaru 5 sai kuma a sake sabon zubi. In sun zaɓi shugaban ƙasa, shi kenan aikin su ya ƙare.
To a gaida Malam Umar Aliyu, tsohon ma'aikacin sashen Hausa na DW wanda ya kwashe shekaru 49 yana rayuwa a nan tarayyar Jamus.
In Jamus nake so in je, Deutsche Welle nake so in je, labarun ku daban ne dama, labarin ku bai ya ƙarya, haka ne ku ba haka yara ku mana murna, ka ce da su mutanen Jamus ga gaisu na Abdu Magwaki, labarin ku banban ne, zancen ku banban ne, rahoton ku banban ne.
Sai kuma tambayar mu ta biyu.
Shin menene marabar kuɗinmu da kuma na Nijar, sefa kenan, da kuma namu mu na nan Najeriya, naira kenan? Shin su ana cewa Faransa ce take yi musu kuɗinsu, shin haka ne? Sannan kuma meye dalilin haka? Sannan mu kuma Najeriya, a'a mu ne gwamnatin ƙasar ne take bugawa, sannan a cikin ƙasar ake bugawa, ko kuma dai mu ma Ingila ce take bugo mana namu? Wassalamu alaikum warahmatullahi. Mai tambaya dai shine Abdullahi Yusuf, babbar kasuwa Potiskum.
To domin ansa wannan tambayar mun gayyato maka Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami da ke koyarwa a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke a Katsina a Najeriya.
Kamar yadda muka sani, ita dai kuɗin da Nijar ke amfani da shi shine wasu kuɗi da ake ce ma franc, wanda aka fi sani da sefa. Cikakken sunansu shine West African franc. Su wannan kuɗi ko kamar ƙasa takwas ce ke amfani da su a nan yammacin Afirka. Kamar yadda muka sani, ita duk inda Faransa ta mulka tana haɗa ƙasashen da ke wannan yanki sai ta masu kuɗinsu kala daban. Kamar nan Afirka mun san cewa muna da Central African CFA, sannan muna da ita West African CFA. Wannan ƙasa takwas da suke amfani da West African CFA, watakan shi franc ɗin, shine Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea Bissau, Mali, Niger, Senegal da Togo. Su wannan kuɗi an fara buga su ne kuma ƙasashen nan sun fara amfani da su ne a tun shekarar 1945, watakan 1945. Duk da cewa kwanan kwanan nan an ƙoƙarin a canza musu suna su koma Eco, wata su rabu daga wannan suna na franc cikin 2019, amma dai abun bai haƙar bata cimma ruwa ba. Sannan shi wannan kuɗi kacokan bankin Faransa ne ke da haƙƙin ya buga su. Duk da cewa kai tsaye ba wai shi ke bugo su ba ya kawo, a'a, ko kuma shi ke bugo sun ya kawo, amma wasu madafun iko su ne ke da haƙƙin su raba shi. Tun dai daga shekarar 1959, Banque Centrale d'Afrique, wata Central Bank of West Africa, shi ke da alhakin rarraba wannan kuɗi. Su wannan kuɗi kamar yadda muka sani suna zuwa ne akwai coin, amma dai wanda suka fi abun nan shine na takarda. Suna zuwa a takardar 5, kamar a ce franc 5, 10, 25, 50, 100 da 1,000 da kuma 500. Duk da cewa daga baya har 5,000 akwai 2,000, akwai 10,000. So wannan kenan. In ka kalli ita kuma nairar Najeriya, tunda muka fito daga kuɗaɗen da Ingila ke bugawa.
Watakan su pound sterling, a shekarar 1973, watakan 1973, a watan Januwari 1 ga wata aka fara amfani da ita wannan nerai. A haƙƙi ne na bankin Najeriya, watakan Central Bank, shine doka ta bashi dama, watakan a wata doka da ake ce ma Central Bank Act, a sakin layi na 2 a B, shi ya bashi dama ya issuing wannan kuɗi. Shi kuma wannan banki yana abun ɗin wannan kuɗi ne ta wani kamfani. Kamfanin da ke buga mai kuɗin wani kamfani ne da ake ce ma Nigerian Security Printing and Minting. Wani kamfani ne mallakar gwamnati wanda yake aiki a ƙarƙashin.